Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Na zo muku da bidiyo, ko in ce na zo muku da update akan Ruby Network. Akwai mutane da dama waɗanda suke tambaya akan shi wannan dashboard ɗin na nan gurin. Ba kowa ya san menene yake nufi ba. To zan muku bayani akan wannan dashboard ɗin. Sannan kuma akwai bayani da zan muku akan KYC da kuma sauran abubuwan da suke buƙata kafin mutum ya yi KYC. Wannan kenan. Yawwa, da farko idan kuka lura za ku ga daga sama akwai wannan. To shine Ruby ɗin da kake tarawa, a wanda ka tara gaba ɗaya shine wannan. Sai kuma abu na gaba shine wannan time ɗin da yake reading, shi kuma wanda kake haƙowa ne a duk bayan sakan sakan ko kuma mintunoni. Wannan kenan. Sai kuma idan kuka duba daga nan sama ga wata alamar dala nan gurin, shi kuma a sakan sakan ɗin Ruby ɗin da kake ka tara, dalar da ka tara gaba ɗaya ta Ruby ɗin ita ce wannan. Wannan 188. To 188 a yadda suka fitar da farashin shi, ko in ce darajar shi a lokacin, shine dala 1,046, shi ke da 188 Ruby kenan a yanda suka rubuta kenan, amma ba da shi za mu yi la'akari ba. Sai kuma abu na gaba shine inda suka ce 16 plus ɗin nan, plus 16. Shi kuma wannan plus 16 ɗin, shi kuma Rubin da nake samu a rana ƙwaya 16 nake samu a rana. Ka gane ko kai za ka iya ganin Ruby ko guda nawa kake samu a nan gurin. To ina samun ƙwaya 16 a rana kenan, amma za ka iya ganin ya hau, za ka iya ganin ya ragu, ya danganta da yanayin referral da kuma yanayin yanda kake yin yanda suke baka. Yawwa, sai kuma darajar shi wannan Ruby 16 ɗin dala 89. Kun ga ta nan, dala 89 shine darajar wannan Ruby ɗin da nake samu a rana. Ina samun 16, sannan darajar shi dala 89, abin da suka rubuta kenan. Kun gani D, wannan kenan D. Sai kuma abu na gaba wanda kusan kowa ya sani, shi kuma wannan iya yawan referral ɗin da kai, wannan mai 300. Shi kuma wannan mai 249, shi kuma mutanen da suke online a cikin friend ɗin da na gayyata shine waɗannan. Wancan kuma mutanen da na gayyata ƙwaya 300 ne. Shi kuma mai 249 mutanen da suke online suke yin mining ɗin shi kenan. Kaga mutane sun rage mining ɗin shi kenan. Wannan kenan. Sai abu na gaba kuma, idan kuka shiga wajen wannan alamar ɗan mutumin nan, kamar yadda kuke gani alamar ɗan mutumin nan, idan kuka danna zai buɗe mana. Idan ya buɗe mana, akwai inda aka ce "My information". Ka tabbatar ka cike information ɗinka full, kamar za ka sa surname farko, sunan mahaifi, first name sunanka, sai address a ƙasa. To sai kuma gender, namiji ne kai ko mace, to za ka cike. Wannan kenan inda aka ce information ɗin nan. Sai abu na gaba wanda za mu yi magana shi shine user verification. Idan muka shiga kamar yadda kuke gani, ga nan yana loading, za mu jira dai ya gama loading sai ya, yawwa, kun ga "Not verify". To idan ka danna gaba za ku ga suka ce "Complete ownership information over 30 days". Aƙalla sai kai kwana 30 sannan su baka damar KYC. Abu na farko kenan. Sannan exploit at least 30 Ruby, sai ka samu Ruby ƙwaya 30 available dashboard ɗinka kenan na can baya. Sai receive invitation from KYC. Kana buƙatar kafin invitation ɗin da za su yi ma ya kasance kana da 0.1 a cikin wallet ɗinka ta Ruby. Ya kasance dai kana da guda biyu kawai a cikin Ruby, duka bai wuce 200 duk guda ɗaya. To sai ka siya ka bar shi tun yanzu kenan. Kun ga yana buga 200, ina ga zuwa gaba. Sannan abu na gaba, ka tabbatar ka buɗe wallet, ka tabbatar kana da wallet, dan a nan ne za su tura ma shi wannan Ruby ɗin. Idan ka yi KYC ka yi komi, nan gurin za ka ga shi, sai ka je kai converting ka iya saidawa, ko kuma ka bar abinka sai an yi listing. A nan kenan wallet. Sannan kuma balance ɗin shi nan gurin za ka gani ko ma me a wallet ɗin. Sannan wajen buɗe wallet ɗin na yi bidiyo akan yadda ake buɗe wallet ɗin. Ka tabbatar Da ka aje wannan QR code ɗin nan da kuma passphrase da komi da komi a Gmail. Na yi bidiyo akan yadda ake buɗewa da yadda ake ajiyewa, a je a aje. Sannan kuma zan aje muku Facebook link ɗina, ku je ku yi joining, saboda a nan ne za ku rinƙa samun update akan Ruby da sauransu. Ina ɗora update a can gurin. Kun gani, idan kuka lura daga nan gurin za ku ga cewa Ruby ne guda biyu amma yana buga $11. Ku lura da kyau tun yanzu kenan. To kun ga network ne, ba a san a ma ya zai fito ba. Ruby guda biyu ne amma $11 yake bugawa. Kai guda nawa gare ka? Kun gani? Ku riƙe wannan abun da kyau sannan ku rinƙa yin shi sosai. Kar ku mance zan ajiye muku Facebook link, sai ku je ku joining. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.